Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Lokacin da shugaban dakarun ya gama ayyana hakan a cikin zuciyarsa, sai ya sauke wannan ƙaton barandami daga kan kafaɗarsa, kuma ya buɗe ƙafafunsa yana mai gyara tsayuwarsa, sannan ya fito Ilela da hannunsa, ya kira ta ta taho su kara. Maimakon ta taho, sai ita ma ta ɗauko takwabinta da garkuwarta, ta jinjina su a hannunta, kuma ta gyara tsayuwarta, ta yarfar da shi a hannu kamar yadda ya kira ta. Ko daga naka sai shugaban dakarun ya fusata saboda hakan da ta yi raini ne a gare shi matuƙa. Saboda tsananin fushi sai fuskar tasa ta fara yin gatsine, kawai sai ya falfalo da gudu zuwa kan Ilela cikin mugun nufi. Niyyarsa kawai ya kaftara mata sara a kafaɗa domin ya tsarge gangar jikinta gida biyu. Don haka da dukkan ƙarfinsa ya kawo mata mummunan sara. Cikin baƙin zafin nama ta kauce wa saran, sai barandamin ya nutse a cikin ƙasa. Kafin ya zaro barandamin, ina tuni Ilela ta kai masa sara da takwabinta da nufin ta fille masa kai. Cikin zafin nama ya ja da baya, amma duk da haka sai kaifin takwabin tata ta sharci kumatunsa kaɗan. Take wajen ya ɗan dare, jini ya zubo. Cikin matuƙar mamaki ya shafa kumatunsa ya ga jini sa'ad da ya ɗan ja da baya. Al'amarin da ya ba wa kowa mamaki kenan a wajen, musamman ma mai hular ƙarfe. Ashe dai yarinyar nan gaskiya take faɗa mini. Lokacin da shugaban dakarun sumamen ya shafo jini a kumatunsa ya ga Ilela ta sami nasarar yi masa rauni a karon farko na gumurzun nasu, sai ya fusata fiye da ɗazu. Don haka sai ya ɗaga hannunsa sama, take ɗaya daga cikin yaran nashi ya jefo masa garkuwa ya cafe ta. Saboda ya fahimci cewar lallai wannan yarinyar ba kan wallasa ba ce. Kawai sai ya wangame bakinsa ya yi wani irin kururuwa mai matuƙar firgitarwa, sannan ya sake rugowa zuwa kan Ilela a karo na biyu. Suka ruguntsumi da azababben yaƙi cikin juriya da bajinta. Ya zama na cewa suna kai wa junansu sara da suka cikin zafin nama, ƙwarewa da jarumtaka ta ban mamaki. Duk sa'ad da ya kawo mata sara ta kare da garkuwarta, sai ta durƙushe ƙasa bisa gwiwarta guda saboda nauyin saran da ƙarfinsa. Amma kafin ya kawo mata wani harin, tuni sai ta miƙe tsaye ita ma ta kai masa harin. Nan fa ƙarar haɗuwar makamansu ta cika dajin gaba ɗaya. Sai da suka shafe kusan daƙiƙa 340 suna yin wannan baƙin gumurzu, amma ɗayansu bai sake samun wata nasara ba, kuma yaƙin nasu ƙara tsamari yake, ko alamar gajiya babu a tare da su, kuma kowannensu tamkar ƙara masa ƙarfi ake, babu ma alamar gajiya. Hakan ne ya sa kowane ɓangare hankalinsa ya tashi, saboda ko yaya ɗayansu ya yi kuskure za a iya yi masa kisan farat ɗaya. Ana cikin wannan hali ne shugaban dakarun ya shammaci Ilela, ya nuna mata daɗewarsa a sanin makama, ya falla ƙafafunta da ƙafarsa guda ta faɗi ƙasa. Kafin ta miƙe ya kawo mata suka a kan cinyarta. Cikin hanzari ta jinye ƙafar tata, amma sai da kaifin barandamin ya dara wandon jikinta ya yanki tsokar cinyarta. Take wurin ya dare, jini ya feshi. Ilela ta kurma ihu sakamakon zafin da ta ji. Amma sai aka ga ta yi wata alkafira a ƙasa tamkar an murza ɗan madari. Kawai sai ya gani aka yi ta yi sama ta tsallake shugaban dakarun. Kafin ya juyo ya fuskance ta, ta danƙara masa sara a gadon bayansa. Ai kuwa sai shi ma ya kurma ihu a lokacin da bayan nasa ya dare, jini ya feshi. Sai taga-taga tamkar zai faɗi ƙasa, amma ya goce a tsaye. A lokacin da tuni Ilela ta duro ƙasa bisa ƙafafunta, kawai sai ta cire baƙin ƙyallen da ke jikinta, ta ɗaura raunin cinyarta ta mau. Ko daga nan abin da ya faru, sai wasu yaran shugaban dakarun suka zara takubbansu suka yunƙura za su afka wa Ilela, amma sai shugaban ya daka musu tsawa suka tsaya. Nan take aka sa wa shugaban dakarun magani a kan raunin gadon bayan nasa, kuma aka ɗaura bayan tamau don tsaida jini. Kawai sai ya dubi Ilela ya yi murmushi sannan ya ce, Tabbas ke ta musamman ce, na yadda kin fi ni iya yaƙi. Yanzu za ku iya ci gaba da tafiya zuwa rukuni na biyu domin karɓo Yarima Ansar. Amma ina mai baki shawara da kada ki sake yin gangancin da kika yi yanzu a nan, saboda su rukuni na biyun sun fi mu komai, kuma ba za su ba ku irin damar da muka ba ku ba. Kawai ku je da maganar kasuwanci, wato ku biya a ba ku abin da kuke buƙata. Ni daga yau ma na daina wannan sana'a tun da ‘ya mace ta karya mini alƙadarina. Ko da gama faɗin haka sai ya juya ya dubi gaba ɗayan yaran nasa ya ce, idan kuna so ku yi gasa a fitar da gwani a cikinku a matsayin wanda zai ci gaba da shugabancinku. A bani, na yi sallama da ku kenan. Ba tare da wata gardama ba kuwa sai aka je aka ɗebo dukkanin kayayyakin shugaban dakarun sumamen aka ɗora su bisa dawakai shida. Aka tattara linzamin dawakan shida aka miƙa masa. Kawai sai ya juya ya ja dawakan ya yi gabas ya fice daga cikin dajin na Hairu Salas. Nan take su masu Ilela suka haɗa nasu ina su suka ƙara gaba. Ilela na yin ɗingishi a sakamakon raunin da ke kan ƙafarta. Ba su haura daƙiƙa 40 ba suna tafiyar ba sai Ilela ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya sakamakon jinin da ya ci gaba da zuba a kan rauninta na cinya. Lokacin da Ilela ta farfaɗo daga suman da ta yi, sai ta tsinci kanta a wani wuri mai ni'ima kusa da wata ƙorama mai gudana. Ga tsirrai a wajen kala-kala abin sha'awa. Ko da ta dubi raunin cinyarta sai ta ga an ɗinke shi kuma an shafa masa magani. Sauran abokan tafiyarta su bakwai na can gaban ƙoramar. Sun tsugunna suna wasa da ruwa. Nazima ce kaɗai ba ta cikinsu. Kawai sai Ilela ta ji motsin tafiya a bayanta. Cikin zafin nama ta zaro takobinta da ke ajiye a gefenta ta juya da sauri. Sai ta ga ashe Nazima ce ta taho gare ta ɗauke da wani ɗan ƙaramin kasko. Wani abu na tururi a cikinsa. Ilaila ta yi ajiyar zuciya a lokacin da ta ɗauko kufen takobinta ta mayar da ita ciki. Ita kuma Nazima sai ta zo ta zauna dab da ita, sannan ta miƙa mata kaskon ta ce, "Ungo, wannan magani ne na dafin makamin da ya yi miki rauni. Maza ki shanye shi, in ba haka ba kuwa wannan raunin naki ba zai taɓa warkewa ba." Da jin haka sai Ilela ta karɓi kaskon da sauri ta kafa a bakinta ta kama sha. Duk da cewa maganin dafaffe ne yana da zafi har yana ɗan ƙona mata harshe. Sai da ta shanye shi tsaf sannan ta ajiye kaskon a ƙasa. Nazima ta dube ta cikin murmushi ta ce, "To ƙawata, ni ma ina mai baki shawarar kada ki sake yin irin wannan gangancin. Tabbas kowa a cikinmu ya gamsu cewa ke jaruma ce ta ƙwarai mai ban al'ajabi. Ke hatta jarumi El Najib ma ya yadda ke jaruma ce ta ƙwarai. Amma ki daina wasa da rayuwarki akan wannan aikin banza da muka fito yi. Tunda dai wanda muka fito nema ba jininki ba ne. Ko mu same shi ko mu rasa shi, ba mu da wata asara face kwaɗayin ladan da za a biya mu. In ban da ma buri irin na bil'adama, ko wannan dukiyar da aka ba mu ta somin taɓi ai ta ishe mu rayuwar duniya." Lokacin da Nazima ta zo nan a zancenta sai Ilela ta ƙyalƙyale da dariya. Al'amarin da ya matuƙar bai wa Nazima mamaki kenan. Ta dube ta ta ce, "Menene dalilin yin wannan dariya taki?" Ilela ta yi ajiyar numfashi sannan ta ce, "Ya ke ƙawata, ki yi sani cewa amfanin hankali aiki da shi. Ina so ki sani cewa gaba ɗayan dakarun sumamen da ke cikin dajin nan yaran Sarki Marhat ne. Zamansa suke yi kuma aikinsa suke yi. Kawai raina mana hankali aka yi." Ko da ji wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Nazima, ta dubi Ilela cikin alamun rashin yarda ta ce, "Mecece hujjarki ta faɗin hakan?" Ilela ta sake yin ajiyar zuciya ta ce, "Kada ki manta cewa dakarun sumamen nan da na yi faɗa da shugabansu 'yan fashi ne, babu abin da suke so sama da kuɗi. Menene dalilin da ya sa ba su caje mu ba sun kwashe ɗimbin dukiyar da muke ɗauke da ita ba? Ina mai tabbatar miki da cewa sun sani cewa dukiyar da ke tare da mu ta ubangidansu ce, shi yasa ba su neme ta ba. Kuma sun san cewa muna ɓoye da ita a jikinmu a wani wajen. Kawai an yi amfani ne da mu domin a kawar da hankalin mutanen birnin Misira. Domin a yarda cewa sace Yarima Ansar aka yi, tun daga shi an zaɓo dakarun da za su tafi neman. Kin ga kenan dole mutanen Misira su haƙura da zancen Yarima Ansar. Sarki Marhat ya kashe ɗan uwansa Yarima Ansar ne saboda shi ne kaɗai magajin karagar mulkin Misira, kuma shi ne ya fi cancanta da karagar.
A halin yanzu, bisa irin mulkin zaluncin da ake gudanarwa, ya zama wajibi mu zauna mu takwas ɗin nan mu yi tunanin mafitarmu a sirrance ba tare da waccar mai hular ƙarfen ta sani ba. In ba haka ba kuwa ɗayarmu ba za ta koma Misira a raye ba. Sa'ad da Ilela ta zo nan a jawabinta, sai Nazima ta dube ta cikin yanayi na tsoro da waswasi ta ce, "Ta yaya zan iya gamsuwa da duk waɗannan abubuwan naki da kika gaya min? Kuma kin sani cewa ko yaya mai hular ƙarfe ta gano cewa akwai wani abu da muke shirin yi, tamu ta ƙare." Ilela ta ce, "Na san da hakan, amma zan tabbatar miki da duk abin da na faɗa miki gaskiya ne. Mai hular ƙarfe ta san komai, kuma da ita aka haɗa baki domin a kawar da mu, saboda ko da a ce mun samo Yarima Amsar a raye mun mai da shi Misira, Sarki Marat ba zai iya cika alƙawari na ba mu ragowar ladanmu ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Ilela da Nazima suka ga mai hular ƙarfe ta juyo da baya ta kalle su daga can bakin gaɓar ƙoramar. Wani irin kallo ta yi musu na zargi, don haka sai ta miƙe tsaye ta baro ragowar abokan tafiyar su shida ta taho wajen su Ilela. Da isowarta sai ta zauna dab da su ba tare da ta kalle su ba, sai ta ce, "Wai shin hirar me kuke yi ne yanzu?" Carab sai Ilela ta ce, "Muna magana ne akan haɗarin da ke cikin wannan aiki da muka fito da kuma yiwuwar nasararmu." Mai hular ƙarfe ta yi murmushi ta ce, "Ai ga dukkan alamu mu za mu yi nasara, musamman da na ga irin ƙwarewarki a yaƙi. Ban taɓa zaton cewa za ki iya samun nasara akan wancan shugaban dakarun ba." Ilela ta numfasa ta ce, "To ai wannan somin taɓi ne kawai. Kada ki manta cewa shugaban dakarun ya gaya mana cewa rukunin dakarun sumame na biyu sun fi su komai. To yaya kuma rukuni na uku, huɗu, biyar da shida za su kasance? Kin ga kenan babu ta yadda za mu iya tsallake su har mu karɓo Yarima Ansar." Mai hular ƙarfe ta ce, "To amma ai ya gaya mana cewa za mu riski Yarima Ansar a hannun rukuni na biyun, tunda bai fi kwanaki 3 da zuwa hannunsu ba." Ilela ta ce, "Idan har muka riski Yarima Ansar a hannun rukuni na biyu, na rantse da darajar iyayena zan kashe kaina. Maganar banza ce da ƙarya, kuma ke munafuka ce, da ke aka haɗa baki domin a kashe mu gaba ɗaya. Ki faɗa mana gaskiyar al'amari ko kuma a yi ta ta ƙare a nan wajen. Wace ce ke? Ki bayyana mana kanki. In ba munafurci ba, me yasa har yanzu kin ƙi ki yarda ki cire hular ƙarfen da ke kanki domin mu ga fuskarki?" A lokacin da Ilela ta fara wannan furuci, ɗaga muryarta ta yi kuma a fusace take yin maganar. Domin haka sai sauran abokan tafiyar tasu da ke can bakin ƙoramar zaune sai hankalinsu ya tashi, suka taso daga bakin ƙoramar suka zo gabansu suka tsaya, saboda duk sun ji abubuwan da Ilela ta faɗa kuma zuciyarsu ta gamsu da abin da ta faɗa ɗin, saboda shi maras gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake yi. Ga sha zahiri mai hular ƙarfe ta kasa kare kanta, ta yi shiru kuma ta kasa cire hular ƙarfen da ke kanta, sai kawai ta ƙura wa Ilela idanu tana tunanin matakin da ya kamata ta ɗauka. Tsawon daƙiƙu 25 mai hular ƙarfe ba ta ce komai ba kuma ba ta yi komai ba. Ko daga nan haka sai Ilela ta dubi Nazima da sauran mayaƙan shida ta ce, "Ku juya ku koma da baya zuwa inda muka baro dawakanmu. Ni kuma ba zan bar nan ba har sai wannan shugabar tamu ta buɗi baki ta yi magana. Abin da nake so da ku shine ku yi gudun ceton ranku kuma kada ku kuskura ku koma cikin birnin Misra, domin kuna zuwa za a kama ku. Ko dai a kulle ku ko kuma a kai ku kurkuku a kulle bisa ɗaurin rai da rai don kada ku tona asirin sarki. Ita kuma wannan shugabar tamu idan ta ƙi ta yi magana zan yaƙe ta. Ko ni ko ita dole ne ɗayanmu ta mutu a nan. Maza ku bar nan wajen." Ko da jin haka sai mai hular ƙarfen ta daka wa su Nazima tsawa ta ce, "Idan ɗayar ku ta kuskura ta yi tafiya taku ɗaya daga nan, take za ta zama gawa. Lallai ku bi umarnina. Ku sani cewa duk abin da wannan marar kunyar ta faɗa zargi ne ba gaskiya ba." Nazima ta yi caraf ta tari numfashin mai hular ƙarfen ta ce, "Alamomin munafurci sun tabbata a tare da ke, kuma a cikinmu babu wata jaruma mai basira da sa'a kamar Ilela. Don haka mu mun amince da shawarar da ta ba mu, kuma duk umarnin da ta ba mu shi za mu bi. ‘Yan uwana, ku zo mu tafi kawai." Nazima na gama faɗin hakan sai ta miƙe tsaye zumbur. Su ma sauran mayaƙan bakwai sai suka miƙe da hanzari Su bakwan suka ruga da gudu zuwa baya, amma kuma sai suka rinƙa zubewa ƙasa sakamakon ruwan kibiyoyin da aka harbo musu. Nan take mayaƙan bakwai suka zama gawa. Nazima ce kaɗai kibiya ta soke ta a kafaɗa ta baya ta faɗi ƙasa, amma kafin a ƙara harbo wasu kibiyoyin tuni ta sake miƙewa zumbur ta falfala da azababben gudu ya zuwa cikin jejin ta ɓace a cikin duhuwoyi. Tirƙashi ko kuma in ce tashin hankali. To masu sauraro, me yake shirin faruwa ne? Ni na ga kamar yanzu ma aka fara labarin. Marubucin littafin wato Abdulaziz Sani Madakin Gini ya ce mu haɗu a littafin Gwarzon Sadauki littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni Najib Ishaq Sale da na karanta muku littafin nake cewa masu sauraro da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Da fatan dai kamar yadda na faɗa a farko kuna ganin littafin baya wuce minti 5, 6, 7. Da fatan za ku yi mana uzuri kuma za ku ci gaba da mana uzuri, wanda mu kuma insha Allahu zuwa ƙarshen wannan littafi, tunda a littafi na biyu yake ƙarewa, insha Allahu a wani sabon littafin da muka shiga za ku ga canji insha Allahu. Za mu ringa yi ya kai minti 10 ko zuwa 15 ma in Allah ya yarda. Ku dai kawai kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe kada dai ku manta domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel taku ce. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.